Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Umar. Shi Abdullahi dan Umar ya ce babansa Umar ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da shi: "A yarqudu ahaduna wa huwa junub? Shin ɗayanmu yana iya bacci alhali yana da janaba ba sai ya yi wanka ba?" Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa ya ce da shi: "Na'am, eh, mutum yana iya baccinsa ko da yana da janaba. Idza tawadda'a ahadukum falyarqud." Idan mutum yayi alola, to kawai sai ya baccinsa. Muttafaqun alai, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, hadisi na gaba daga Nana Aisha, Allah ya kare yarda gare ta. Tace: kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza arada an yanama wa huwa junub ghasala farjahu wa tawadda'a wudu'ahu lis-salah. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan yana so ya yi bacci alhali yana da janaba, to kawai sai ya yi tsarki, ya yi alolarsa irin alolar da yake yi wajen yin sallah, sai ya yi baccinsa. Rawahul Bukhari, wannan hadisi Imamul Bukhari ya rawaito. Wali Muslimin: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza kana junuban fa arada an ya'kula aw yanam tawadda'a wudu'ahu lis-salah. Al-Imam Muslim shi a riwayarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana da janaba kuma ya so ya ci wani abu ko ya yi bacci, to sai ya yi alola irin alolar sallah, sai ya ci abincinsa ko ya yi baccinsa ko ya yi sauran sha'aninsa. Hadisi na gaba: wa an Abi Ishaq as-Sabi'i an al-Aswad an Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yanamu wa huwa junubun min ghairi an yamassa ma'a. Abu Ishaq as-Sabi'i, Amr ibn Abdullahi al-Hamdani kenan, ya rawaito daga Al-Aswad daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi sallama yakan yi baccinsa alhali yana da janaba ba tare da ya taɓa ruwa ba, ko alolan ma wani lokaci baya yi kenan. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Imamu Ahmad da Abu Dawud sun ruwaito tare da Ibnu Majah da Nasa'i da Tirmizi. Shi Tirmizi sai ya kara da cewa yaghlibu anna hadha ghalatun min Abi Ishaq. Abin da yafi rinjaye shine wannan hadisi kuskure ne Abu Ishaq yayi, ba haka haddar hadisin yake ba. Wa qala Yazid ibn Harun: hadha alhadith wahm. Shi Yazid ibn Harun ya ce wannan hadisi kuskure ne, wahami ne, ba haka yake ba. Wa qala Ahmad: laysa sahihan. Imam Ahmad ya ce hadisin nan bai inganta ba. Wa sahahahu al-Baihaqi wa ghayru, amma waɗansu kuma kamar al-Imam al-Baihaqi su sun ce hadisi ya inganta. Wa qala ba'd al-huzzaq min al-mutaakhirin, waɗansu zakakuran malaman hadisi daga cikin waɗanda suka zo daga baya sun ce ajma'a man taqaddama min al-muhaddithin wa man ta'akhkhara minhum. Duka malaman hadisi na baya da kuma waɗanda suka na farko da waɗanda suka zo daga baya, dukansu sun yi ijma'i anna hadha alhadith ghalatun منذ zamani Abi Ishaq ila al-yawm. Cewa wannan hadisi dai kuskure ne tun daga zamanin Abu Ishaq har zuwa yau, haka ake karanta shi da kuskuren. Wa ala zalika talaqawhu minhu wa hamaluhu anhu, kuma a haka ne suka karɓa daga gare shi, kuma haka suka ɗauke shi a haka. Wa huwa awwalu hadithin aw thani mimma dhakarahu Muslimun fi kitab at-Tamyiz la. Al-Imam Muslim ya rubuta littafi at-Tamyiz, a cikinsa wannan hadisi shine ya kawo shi na biyu daga cikin waɗanda suke da illa. Mimma hamala ala al-hadith min al-khata, ko mimma humila ala al-hadith min al-khata, cewa hadisan da aka ɗauke su da kuskure kuma aka ruwaito su da kuskure, sai ya sa su a haka daga cikin littafin nan ya kawo wannan hadisi a ciki. وروى أحمد من حديث شريك عن محمد بن عبد الرحمن عن كريب عن عائشة قالت. Amma sai dai shi Imamu Ahmad duk da ya da'afa wannan, ya kuma rawaito makamancin irinsa ta wannan hanyar har zuwa Nana Aisha cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yujnibu thumma yanamu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan samu janaba Sannan sai ya yi baccinsa. Thumma yantabihu, ya farka daga baccin. Thumma yanamu, ya sake komawa bacci. Wala yamassu ma'a, duk ba zai taɓa ruwa ba. Wa isnaduhu ghairu qawi, sai dai isnadinsa ba mai ƙarfi ba ne. To kun dai ji hadisan nan ko? Za mu kwashe su gaba ɗaya ne. Waɗannan hadisai da muka ji dukkansu suna magana ne akan abu guda. Suna magana ne akan batun mutumin da wato yake so ya yi bacci ko yake so ya yi hidimarsa, shin yana iya zama da janabar, ko kuma wankan janaba yajibu alal faur, dole in dai janaba ta same ka to ka yi wanka yanzu ya wuce maka, ko kana iya bari ka ci gaba da harkokinka, ko ma yau janaba ta same ka sai ka yi bacci, sai gobe in ka tashi kafin ka yi wanka. Kar ku manta muna cikin babin alhadathul akbar, hukuncin hadasi babba. Wannan hadasi babba ai janaba ita ce kan gaba. To idan shin hadasi babba ya same ka kuma babu abin da zai sa ya wajaba ka kawar, kamar sallah, ana fahimta, ko ɗawafi, ko wani abun da dole sai ka kawar kafin ka yi, ko kuma dole kana so ka karanta Alkur'ani, shin kana iya, idan ba dole za ka yi ba, ka ci gaba da zamanka da janabarka ta same ka da safe bayan asuba, sai ka je harkar ka, ka je ofis, sai can lokacin an kira sallar azhar kafin ka yi wanka? Shi ya halatta ka kai ta yawo da janaba a cikin mutane, kana ta yaƙe ba a sani ba? An fahimta? Ko ya halatta da daddare kan ma ka kwana kana baccinka? Ana fahimta? Wannan shine abin da ya sa malai kawo waɗannan hadisai, su ne jerin hadisai na ƙarshe a cikin wannan babi. Hadisi na farko da muka ji, hadisin riwayar Imamu Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya zake wa iyalinsa kuma yana so ya koma, to ya alola. Shi hadisi yana nuna kamar cewa ba dole ba ne mutum ya yi wankan janaba idan janaba ta same shi, zai iya ƙara wata janaban ma. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi wanka a tsakanin komawarsa, ya yi alola, ya yi mene? Alola. Ashe kuna gane karatun? An fahimta ko? A riwayar Imam al-Hakim ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu anshatu lil abd, ya ce hakan ya fi sa nishaɗi idan mutum zai koma. Hadisi na gaba na Abdullah bin Umar, ya ce babansa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shin zan iya bacci na alhali ina da janaba ban yi wanka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kai alola ai, sai kai baccin ka. An ji wannan ko? A hadisi na uku kuma Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yi tsarki kawai sai ya alola, sai ya baccinsa ba tare da ya yi wankan janaba ba. An gane ko? A riwayar Imamu Muslim kuma ta ce sauran harkokinsa na duniya ma ba bacci kawai ba, kamar cin abinci ko wani abu, shi ma sai ya alola, sai ya rage kaifin janabar kawai, sai ya ci gaba da harkokinsa, idan ya so daga baya sai ya wanka. Hadisi na ƙarshe shi kuma Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin baccinsa yana da janaba, bai ma taɓa ruwa ba kwata-kwata. Kaga wani ya zama ƙasa ma da wancan kenan. Bai ma taɓa ruwa ba gaba ɗaya, sai ya yi baccinsa. To amma wannan hadisin na ƙarshe shine wanda suka fi illata shi akan cewa ghalat ne ko kuma khata daga Abu Ishaq as-Sabi'i, kuma shi yasa malama ya faro daga sunansa. Shi Abu Ishaq as-Sabi'i babban malami ne daga cikin malaman Iraki, kuma tabi'i ne wanda yake cikin wato matsakaita a cikin tabi'ai, saboda ya ga sahabbai da yawa daga cikin sahabbai ƙanana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Albara ibn Azib, Abdullah ibn Abbas, Abdullah Ibn Umar da sauransu, kuma ya yi riwaya daga wurinsu. To amma kuma sannan ya daɗe da malanta, kuma Allah ba shi tsawon kwana, daga baya ya zo ya makance. To sai suke cewa bayan ya tsufa, tsufa ta sa shi ya manta hadisai da yawa. Haka in ya zo riwayar su sai ya ruwaice su da kuskure, sai suka ce wannan yana ciki. Kun gane rigimar? Amma ba wanda yake suka akan Abu Ishaq Sabi'i cewa babban malami ne, Kuma daga cikin jigajigan malaman hadisi da ba za a iya tafiya babu su ba. Amma matsalar ita ce daga baya ya samu matsala. Wannan matsalar tasa ta ɗan ruɗewa da ta sa yake iya kuskure, sai kuma aka same shi kuma da yana an'ana, ai yana tadlisi idan yayi an'ana. To a nan kuma kaji an'anan yayi, don ya ce an Abi Ishaq Sabi'i, sai ya ce anil Aswad, bai ce haddathana ba, bai ce akhbarana ba. Wannan cewa an ɗin nan zai iya ya lulluɓe wani abu ya ɓoye, ta yiwu ba shi ya ji kai tsaye ba, ta yiwu akwai wani abu a ɓoye, don ya ce daga wani, daga wanin ta ina? Idan na ji a wurin ka, kai ka ji a wurin wani, shi ma daga wani ne. Idan ni na ji da kaina, daga wani ne. Su kuma ba sa yin ƙarya, ba zai iya ce na ji wane ya ce ba idan ba shi ya ji da kansa ba. To amma sai ɗan lulluɓe ta yadda kai ba dole ka gane ba. To amma su malaman hadisi don bin diddigi da keke da keke sukan iya gane wannan abun wayo ne kake so ka yi. Wannan wayon shine tadlisi. To idan aka samu mutum irinsa da ta yiwu ya iya lulluɓe wani abu, sai a ce wannan tadlisin nasa babbar matsala ce a cikin riwayarsa. To wannan shi yasa duka ji wannan rigimar da ake yi. An fahimta? To amma waɗansu malamai kuma sai suka ce a'a, shi wannan maganar ta cewa wato Abu Ishaq Sabi'i yayi wato yayi abin nan, sai suka ce wato ba zai zama matsala ba, saboda an samu riwayoyi ta wasu hanyoyin daban ba ta hanyar shi Abu Ishaq Sabi'i ba, waɗanda su ba sa da wannan matsalar da shi yake da ita. Don haka su sai su karfafi wannan ɗin. Ana fahimta? Yawwa, sai ya zama za su karfafi shi ta hanyar mutaba'at da shawahid. Daga ciki ma akwai wanda shi kansa malam a nan ƙarshe, in ba ku manta ba, ya faɗa ta hanyar Sharik daga Muhammad ibn Abdurrahman daga Kuraib, shi kuma daga Aisha. Kaga babu shi a ciki. To kaga wannan riwayar kuma ta fito ta cikin riwayar ta cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma a Sheikh Ahmad Shakir a cikin takhrijinsa na Al-Muhalla bil Athar ya inganta wannan hadisin. An gane ko? Malaminmu da ya karantar da mu wannan littafi, a Sheikh Abdulkarim Al-Khudair, ya ce hadisin hasan ne fi shawahidi wal mutaba'at. In ka hada da shawahid ɗinsa da waɗanda suke masa rakiya, dukkansu za su nuna hadisin dai ya tabbata, za a iya tsaye da hujja da shi. A cikin waɗannan hadisai an ji kalmar idza ata ahadukum ahlahu. Wannan kinaya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda lafazin kunya a wajen karantarwa. Yana ni kinaya ne akan idan mutum yayi jima'i da matarsa. Yu'awida bi ma'ana yarji'u ila al-jima'i marratan ukhra. Ayarqudu, ar-ruqud shine an-nawm. Alhamzan kuma istifhamiyya ce. Min ghairi an yamassa ma'an, bi ma'ana min ghairi an yaghtasila bil ma'i min al-janaba, ko kuma ma min ghairi an yamassa ma'an la lil ghusli wa la lil wudu.